Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Asiya Abdulsalam Musa. A yau Juma'a, 6 ga watan Almuharram shekara ta 1446, wanda ya daidai ga watan 12 wanda ya daidai da 12 ga watan Juli shekara ta 2024. Babban kotun jihar Kano ta ƙi amincewa da buƙatar gwamnatin Kano na kama tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje da matarsa da ɗansa bisa ƙin halartar zaman kotun, kuma kotun ta ce za ta ci gaba da yin shari'ar duk da cewa waɗanda ta gayyata ba su halarci zaman kotun ba. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ce ta bayyana haka a zaman kotun na jiya Alhamis. Gwamnatin jihar Kano ce dai ta shigar da ƙara a gaban kotun, wanda take zargin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da matarsa da ɗansa da wasu kamfanoni sun yi badakalar wasu maƙudan kuɗaɗe a jihar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya yaba wa kotun ƙoli bisa hukuncin da ta yanke na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Atiku ya bayyana hakan ne jiya Alhamis a shafinsa na X, wanda ya ce hukuncin da aka yanke ya yi daidai kuma an yi bisa tsari. Ƙungiyar Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta soke yarjejeniyar Samowa da shugaban ƙasa ya sanya hannu. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ta ƙasa da sakatarensa suka sanya wa hannu a jiya Alhamis. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar gwamnati ta fito fili ta yi wa mutane bayani dangane da abin da yarjejeniyar ta ƙunsa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC da TUC sun sake kafewa a kan Naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero ne ya sake tabbatar da hakan jim kaɗan bayan kammala zaman tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasa a fadarsa da ke Abuja jiya Alhamis. Ƙungiyar Kare Muradun Tattalin Arziki SERAP ta yi barazanar kai gwamnonin Najeriya kotu dangane da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnoni su mayarwa da ƙananan hukumomi kuɗaɗensu ko kuma su maka su a gaban kotu. Gaba ɗaya takaitattun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Asiya Abdulsalam Musa ke cewa mu wuni lafiya.